Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ci gaba da kawo tarihin wato alqurra da wato da ruwatu ɗinsu guda 20, insha Allahu a darasi wannan halka ɗin, insha Allahu za mu yi bayani akan ɗaya daga cikin rawayan Imamu Nafi' guda biyu, shine Imamu Qalun, a cikin wannan littafi na Sheikh Abdul Fattah Al-Qadi na Tarihul Al-Qurra Al-Ashara wa Ruwatihim, wanda insha Allahu kamar yadda muka yi bayani za mu ci gaba da tarihin Imam Qalun da kuma wani abu daga cikin wato Alƙur'ani mai girma na riwayar Imam Qalun insha Allah. Qalun ya ce, Imam Qalun huwa Isa ibn Mina, shine Isa ibn Mina ibn Wardan ibn Isa ibn Abdussamad Ibn Umar ibn Abdullah Az-Zarqi, maula Bani Zahra, wato shi bararren bawa ne na Bani Zahra. Wa yukanna Aba Musa, ana yi masa alkunya abu, ana ce da shi Abu Musa. Wa yulaqabu bi Qalun, ana yi masa laqabi da Qalun. Wa huwa qari'ul Madina, shi makaranci ne a Madina, wa nahwiha, kuma malamin nahwu a Madina. Yuqal, ana cewa innahu rabibu Nafi', shi agola ne na Imamu Nafi', shi Imamu Qalun, Ibnu zawjati, wato dan matarsa ne, ko da ya auri matarsa shi Imamu Nafi' ta zo da Imamu Qalun wato a gidansa kenan, wanda muke kira dai agola da Hausa. Wa qad lazama Nafi'an kathiran, ya lizimci Imamu Nafi' da yawa. Wa huwa alladhi laqabahu bi Qalun, kuma shine ya masa laqabi da Imamu Qalun, li jawdati qira'ati, saboda kyan karatunsa. Fa inna Qaluna bi lughati rumiyya wato jayyid. Abinda ake ce ma Qalun da lugar mutanen Rum shine abu mai kyau, sai a ce Qalun, saboda shi asalin kakanninsa daga Rum ne, shine Italiya, Itali da yanzu. Wa kana jaddu jaddihi Abdullah, shi kakan kakansa Abdullahi, min sabiyin Rum, yana daga cikin waɗanda aka ribanto daga Rum a gurin yaƙi, fi ahdil khalifati Thani Umar Ibn al-Khattab, a lokacin khalifancin khalifa na biyu shine Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu.
Hey there.
Faqadima bihi man asarahu ila Umar, wanda ya ribanto shi, shi kakan kakan Qalunu kenan, sai ya zo da shi a zuwa a gurin Sayyidina Umar radiyallahu anhu bil Madina, a Madina. Wa ba'ahu, sai da shi. Fashtarahu ba'd al ansar, sashin ansar mutanen Madina sai ya sai shi. Fa huwa maula Muhammad ibn Muhammad ibn Fairuz min al ansar, shi bararren bawa ne na Muhammad ibn Muhammad ibn Fairuz, wato daga cikin mutanen Madina. Wulida Qalun, an haifi Imam Qalun sanata 20 wa mi'a, shekara ta wato 120 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi ayyami Hisham ibn Abdul Malik, a lokacin wato mulkin Hisham ibn Abdul Malik. Wa qara'a ala Nafi', yayi karatu daga wurin Imam Nafi' sanata 50 wa mi'a, shekara ta 150 wato ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi ayyamil Mansur, a lokacin khalifancin Imam al-Mansur. Qala imamuna, Imam Qalun ya ce: qara'tu ala Nafi'in qira'atahu ghayra marra, na karanta karatun Imamu Nafi' qira'arsa ba so ɗaya ba, ma'ana na yi sauka ba ɗaya ba. Qila lahu, an ce da shi: kam qara'ata ala Nafi', saukakka nawa ga Imamu Nafi' shine? Qala, sai ce: ma la uhsihi kathra, abinda ba na iya lissafewa saboda yawansa, na yi karatu a gurinsa ba so ɗaya ba. Illa anni, sai dai ni na san abinda zan iya tunawa, jalastuhu ba'da al-faraghi, bayan na gama karatuna a gurinsa, to na zauna tare da shi 20 sana, shekara 20 bayan ma na gama saukuna na a gurinsa. Wa qala, ya ce: qala li Nafi', Wata rana Imamu Nafi' ya ce da ni, kam taqra alayya, ka karanta da yawa gurina, ka yi karatu da yawa gurina Imam Qalun. Ijlis ila ustuwana, ka je ka zauna ɗaya daga cikin ginshiƙan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta usila laka man yaqra alaik, ha in turo ma kai ma wanda zai dinga karatu a gurinka, ma'ana kai ma dai ka ƙosa, ya kamata kai ma ka dinga karantarwa. To haka ake so malami ko ɗalibi, sai malaminsa ya masa izini wato a gurin karantarwa, sannan a yaye shi, ma'ana a yaye shi, kada ya dinga saurin yaye kansa tare da cewa bai fahimci ƙira'a ba ko sauran ulumu ba. Warawal na'am ya ce akhadha an Nafi'in alqira'a, wato ya karɓo karatunsa daga Imamu Nafi' allati talaqaha Nafi' min Abi Ja'far, karatun da Imamu Nafi' ya karanto daga Abu Ja'far. Wal qira'atu allati ikhtaraha Nafi', da kuma karatun da Imamu Nafi' ya zaɓa cikin ɗayan wasu hanyoyin da ya karanto waɗanda wato waɗanda ya samu daga wasu wato tabi'ai ko kuma daga wasu malamai. Don za a ga ƙira'an Nafi'u ta sa mata Abu Ja'far a wasu gurare, irin wasu wurin mudud da sauran dai wasu hukunci hukunci. To shi aka ce mai ikhtiyar. Wa arada alqira'ata aidan, haka wato ya biya karatu kuma ala Isa ibn Wardan, ga Imam Isa ibn Wardan, ɗaya daga cikin rawayan Imam Abu Ja'far. Wa rawal qira'ata anhu unasun kathirun, mutane da yawa sun rawaito qira'a daga Imam Qalun. Saradahum wahidan wahidan al-Imam Ibn al-Jazari. Imam Ibn al-Jazari ya kawo su ɗaya bayan ɗaya fi tabaqat al-qurra, tabaqat al-qurra, a cikin wani littafi da ake kira tabaqat al-qurra. Qala Abu Muhammad al-Baghdadi, Abu Muhammad al-Baghdadi ya ce kana Qalunu asamma, shi Imam Qalun ya kasance kurma, shadida samam, mai tsananin kurumta, la yasmi'u al-buq, baya jin duk abin da ya shafi wato goge, abin da ya shafi irin kiɗe-kiɗe ba, Allah baya bari ya ji, ma'ana baya ji. Fa idza quri'a alaihi alquran, amma idan an karanta masa alqur'ani, sami'ahu, sai ya ji alqur'ani. Amma duk abin da ba qur'ani ba, abin da an waƙe-waƙe da wato da shirita, to shi baya ji. Duka wannan wata karama ce Allah ya bashi. Wa kana yuqri'un nasa, ya kasance yana karantar da mutane, wa yafhamu khata'ahum, yana gane kurin su, wa lahnahum, da kurin su dai, bishafa, ta hanyar baki, da sun yi karatu wurin bakin su sai ya gane cewa baka yi daidai ba, fataha baka yi ba, kasara baka yi ba. Wa yarudduhum ila sawab, kuma ya dawo da su zuwa abin da daidai. Allahu alam. Wa tawaffa ko wa tuwfiya, ya rasu sanata 20 wa 200, shekara ta 220, fi ahad al-khalifati al-ma'mun, a lokacin khalifa al-ma'mun. To wannan dai shine tarihin Imam Qalun a taƙaice. A yanzu kuma za mu shiga manhajin Imam Qalun. Minti nawa ya rage mana? Khalas, intaha. Insha Allah a halka ta gaba za mu karanta wani abu ko da rabin shafi na abin da ya shafi ƙira'ar Imam Qalun insha Allah. A nan za mu tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu inda muka yi daidai, Allah ya ba mu ladarsa, kurakuran mu Allah shi yafi mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.